Barka da wannan lokaci, ga takaitattun labaran duniya daga nan ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Sunana Jamila S. Aliyu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta yi gagarumin shirin ilmantarwa ga matasa a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyin magance ƙaruwar satar mutane domin neman kuɗin fansa da yake barazana ga babban birnin tarayya Abuja tare da yankunan arewacin ƙasar nan da ke fama da wannan rikicin. Hukumar bada agajin gaggawa ta gida Najeriya ta sanar a jiya Talata cewa fasinjoji takwas ne aka tabbatar da mutuwarsu, sannan kimanin wasu 100 kuma suka ɓace bayan kifewar kwale-kwale da ya fito daga gundumar Borgu ta jihar Neja zuwa wata kasuwa da ke makwabciya da jihar Kebbi. Ministan babban birnin tarayya Abuja, Barista Nyesom Wike, ya jagoranci wani taron tsaro na gaggawa da ya ƙunshi baki ɗayan manyan ƙusoshin tsaron babban birnin tarayya Abuja. Wannan dai ya biyo bayan ƙara taɓarɓarewar al'amuran tsaro na satar mutane domin neman kuɗin fansa, inda ministan ya yi ta ƙoƙarin kwantar da hankalin mazauna birnin Abuja. Majalisar Ƙoli kan harkokin shari'ar Musulunci na gida Najeriya ta ce ta dawo daga rakiyar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ta ce an yi watsi da muradun musulman ƙasar nan. Majalisar ta bayyana hakan ne a wajen taron da ta kira na kwanaki 2 a babban birnin tarayya Abuja domin nazari kan abubuwan da suka biyo baya bayan zaɓen shekarar 2023 a ƙasar nan. Babban magatakardar majalisar, Nafi'u Baba Ahmad, ya shaidawa manema labarai cewa majalisar ta kira taron ne saboda sauraron ƙorafe-ƙorafe na ɓangarori daban-daban da mutane ke da shi sakamakon abubuwan da suka biyo bayan zaɓen shekarar 2023 a gida Najeriya. Hukumar tsaron farin kaya ta gida Najeriya, NSCDC, ta kama wani mai suna Cinana Tali bisa zargin shi da safaran bil'adama da ya yi yunƙurin siyar da ɗansa ɗan shekara 6 a kan naira miliyan 20 a babban birnin tarayya Abuja. Kwamandan hukumar ta Civil Defense na babban birnin tarayya Abuja, Olusola Ademosu, ya tabbatar wa manema labarai hakan a ranar Talata, inda ya ce an kama wanda ake zargi ne a wajen siyar da yaron bayan an kama shi daga hanyar Benue zuwa Abuja. Idan muka leƙa ƙetare kuma, sabuwar 'yar majalisar New Zealand ta yi murabus saboda zarge-zargen cewa ta yi ɗauke-ɗauke, zargin da ya sanya 'yan sanda ke bincike a kai. An yi zargin cewa Gorin Garama, 'yar jam'iyyar Green Party, ta yi sata har sau uku a wasu shagunan siyar da kayan sawa, ɗaya a Auckland ɗaya kuma a Wellington. Tsohuwar lauyan hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa tarihi ne a shekarar 2017 a matsayin 'yar gudun hijira ta farko da ta shiga gwamnati. A ɓangaren wasanni, rahotanni na cewa Paris ta yi wa Kylian Mbappe tayin sabon kwantiragi da ya kai albashin Euro miliyan 100 a kaka domin shawo kan ɗan Faransan ya ci gaba da zama a wajensu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaranmu na wannan lokacin. Za ku iya samun waɗannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na intanet www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban wannan gida Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya haɗa ni da ku Gaddafi Yakubu. Ni Jamila S. Aliyu nike cewa ku huta lafiya.